العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 23 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. Muna kuma 7 ko ga watan March, 7 ga watan March ya 2021. Muna cikin suratul Safat, inda muka tsaya kan aya ta 30 da nawa? Na'am, 32. Ha? Da aka tashi aka tsaya. Wani wasu ce da karanta mu ji. Fa haqa alaina qawl rabbina inna ladha'iqun. A makaranta fagwainakum inna kunna gawin. Na muka da fagwainakum inna kunna gawin. Na muka da za mu tashi aya ta 33 insha Allah ta'ala. Da fata abubuwan da za mu faɗi da za mu saurara, Allah sa amfane mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani na zancen da zai faru tsakanin 'yan wuta, mabiyan su ce kun kasance kuna zo mana ta hannun dama, wato ta tafarki addini kenan ko? Su kuma manyan su ce eh gaskiya ne, amma ba mu muka batar da ku ba, dama ku batattun ne, ƙarasawa muka yi. To shine Allah ce fa innahum yawma idhin, to su a wannan ranar da mabiyan da wanda aka bi, fil azabi mushtarikun, za a zamanto masu tarayya cikin azaba. Da mabiya da waɗanda aka bi duk suna cikin azaba Allah, illa dai kawai azabar wani za ta ɗara ta wani, domin su wanda ainihin suke mabiya ai manyan ne suke sa su akan batatta hanya. To su manyan suna da azabar cewa su batattu ne kuma sun batar. An gane karatu? Shi sa zaka ji mabiyan suna cewa rabbana atim di min azab, ko wadanu menene sun azabi. Allah manyan nan namu kallinka musu azaba don sun bace sun batar. An gane karatu? Amma da su mabiyan da manyan duk za su shiga cikin azaba. Allah ka rubuta kariyarsa. Wannan tarayyar tasa cikin azaba, abin da ya jawo ta shine tarayya akan bata a duniya. Kun gane karatun? Tunda sun yi tarayya akan bata a duniya, aikinsu iri ɗaya ne, to idan aka je lahira ma za su yi tarayya a cikin azaba. Wannan tarayya a cikin azaba ba ta amfanar da su. An fahimci na karatu? Walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtu annakum fil azabi, in suratul Zukhruf. Dan kuna tarayya cikin azaba a yau ba zai amfane ku da kame ba. Allah kare mu da kariyarsa.
Shine Allah ya ce inna kadhalika naf'alu bil mujrimin. Mu haka muke wa masu laifi. Ma'ana duk wanda suka ƙi bin gaskiya nan duniya, to idan suka je lahira haka za mu musu, mu kunyatar da su, mu wulakantar da su. Manyan su tsine wa ƙananan, ƙananan tsine wa manya. Shine naf'alu bil mujrimin. Al mujrimun jamu ce ta aini al mujrim. Al mujrim shine wanda ke mummunan laifi. An fashe na karatu? Shirka yake yi, mujrimi ne. Giya yake sha, mujrimi ne. Zina yake, mujrimi ne. Riba yake ci, mujrimi ne. Duk kaba'irai dai. An fashe na karatu? Me yi sunansa mujrim ne. Illa mun san cewa babu wani laifi wanda ya kai shirka, babu laifin da ya kai shirka. To Allah ce inna kadhalika naf'alu bil mujrimin, haka za mu dinga aikatawa ga ainihin masu laifi. Me babban laifi su? Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Sun kasance ina ka ce masu la ilaha illallah yastakbirun, sai su girman kai. Da sun ce la ilaha illallah suke girman kai, ko kuma an ce su ce la ilaha illallah? Na tambaya ku, da sun ji an ce la ilaha illallah sai su girman kai, ko sai an ce su ce la ilaha illallah? Na'am, sai an ce su ce. A yanda zaka ce ina rusu da kai kafiri, ka daɗe ba kai sallah so 10 yini ba, ba abin da dame shi. Kada ka ce mai ba kan daidai yake ba. Kun gane karatun nan? Da ka ce ba kan daidai yake ba, a zo kan daidai, to nan za a samu matsala. Amma inda za a yi lakum dinukum wani addini ya ta shirmensa, kai ka ta addinin ka, ya ba za ku rigima da shi ba. To idza qila lahum la ilaha illallah, idan aka ce musu su ce la ilaha illallah, yastakbirun, sai su girman kai. Me yasa suke girman kai? Dan sun san ma'anar la ilaha illallah lan. Kun gane? Zaka sha mamaki. Su Abu Jahal, su Abu Lahabi, su Umayya bin Khalaf al-Jumahi, wallahi sun fi wani musulmin yau sanin ma'anar la ilaha illallah. Na'am. Me yasa? Shi musulmin ya gaji addinin ne ai naka na yau. Kakansa ya taho daga Sokoto, aka haifi babansa a mai ruwa, shi kuma aka haife shi nan. So ya taso ya ga addinin ne kawai, bai karance shi ba, bai bincike shi ba, bai san matsayinsa ba. Amma su waɗancan da yake sun fahimci abin da manzo Allah ke nufi da la ilaha illallah, abin yake nufi da shi shine cewa a bar duk tsari ga baki da kuma tsarin Allah. Kun ga karatun? A ibada yadda Allah ya ce ayi haka za a yi a sallah, haka za a yi azumi, haka za a yi zakka. To ba nan kaɗai ba, a kasuwa ma haka za a yi. Na'am, a gona ma haka za a yi, yadda Allah ya ce a yi haka za a yi. Na'am, a ofis ma haka za a yi. So sun ga cewa ma'anar la ilaha illallah shine idkhulu fi silmi kafa, gaba ɗaya ne za a bar tsarin rayuwar a kama tsarin Allah. To shi za yastakbiruna, sai su girman kai. Mu ko da daman mu yau abin da muka wuce la ilaha illallah kawai shine kai sallah sau biyar, masha Allah. Ya ka je kasuwa kai da kaga dama. Na'am, ya ka je ofis an san miliyoyi sun wuce kaɗan ta da wasu don su daina wucewa da yawa, ba matsala. Mutum zai shiga ofis ya tada miliyoyi, kuma lokacin sallah ya yi alwala. Kai dan Najeriya da tsoron da kaji yana yanzu da fa tare miliyoyi ba a ofis yanzu nan, kuma sai ya zo sai ya alwala. An gane? Sai kuma a sahu da shi ya ce to mala a dinga daidaitawa. Yo wani sahu za a daidaita bayan duk har shi tun cikin ofis ka rusa su. Zai zo kasuwa ya ci ribarsa yadda ya ga dama, ya cuci wanda zai cuta, kuma na kira sallah kuma zai zo ce to jama'a sau sau sau. Kaga bai sama nan la ilaha illallah wa. Me yasa kaji wannan Allah ce umirtu an uqatila nas hatta yaqulu la ilaha illallah? An ce ne yaƙi mutane har su faɗi la ilaha illallah. Inda faɗin kaɗai ne ba za a yaƙi mutane a kansa ba. A su faɗi la ilaha illallah tare da ɗabbakar da abin da la ilaha illallah take koyarwa. Shi za ce fa in qaluwa asammu minni dima'ahum wa amwalahum. In sun faɗe ta sun kare dukiyoyinsu da menene da kuma ainihin jinanensu daga gare ne, haramun ne taɓa su.
To mu suka duba la ilaha illallah yau a rayuwarmu a ina take aiki? A masallaci. Amma a ofis ba, illa ma rahima rabbuka. A kasuwa ba, illa ma rahima rabbuka. A siyasa ba, a zamantakewar mu yamu yamu da iyalinmu ba, illa ma rahima rabbuka. An fashe wannan karatu? Cikin mu nan mutum nawa ne kuɗi bai fi la ilaha illallah wajen su ba? Na'am, kun shiru. Ɗan kalilan ne, ɗan kalilan ne zai ga kuɗi zai gita ce kai la ilaha illallah Allah fa ya haramta, barin kauce. A da dama sai ya gama ɗiban matukun ya yi bushashashi sai ya bugo ma waya ƙarfe 11:30 dare. Da yake shi malami wahalalle ne, shi kada ya bacci shi. Ƙwarar da gaske mana ba ka buge mutane ma? 11:30 dare zai bugo ma waya, ya ta mala a yi haƙuri ba, to me kuma na haƙuri ba ka kata da ni bacci, dole me kuma na wani haƙuri, kar ka ba haƙuri, kar ka tare da ni bacci, faɗi abin da za ka faɗi. Eh kaza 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 ne, to wannan wai ba halal ba ne ba, kaji sai ka kai dosin kawai, wai shi zai sa ma abin da za ka faɗa bakinka. Ko mutum ya ma shafi 3 test, ko jiya ko wanda ya irin wannan da yake ya ɗauke da ni ban da aiki, tambayoyi ne na suka guda 8, kuma wai yanzu yana dinga rubuta mai ansa. Eh dai ka san manzon Allah ne. Wannan wulakanci har ina da ma da su malam Isa ne, su masu da hidimomi da yawa, sai zo na taɓa ka ansan tambaya 8, amma ko buka wuta ban baka ansan shi bugo san manna ne wa wai kada ya bugu a cire kuɗi da yawa, sai da aka sai baka aiki kaza kana ta rubuta mai ga abin da za ka ce ga abin da za ka ce. Eh a ci nashi a ci naka kada eh wai kada a ci nashi shi kadai, kama sai ci naka. Allah ya sauwaƙe. Yastakbirun, sai su girman kai. Menene? Wa yaquluna ayna la tariku alihatina, sai su dinga cewa yanzu mu bar gumakanmu li sha'irin majnun, dan zance wani mawaƙi mawakaci. Kafir azzalume ne, wal kafiruna zalimuna. Ba ma su ki faɗin la ilaha illallah ɗin kaɗai ba, ba su juya wa la ilaha illallah ɗin kaɗai baya ba, a sai da suka soki wanda zo da la ilaha illallah ɗin. A inna la tariku alihatina, mu bar abin da iyayenmu da kakanni ake bautawa li sha'irin, saboda wani mawaƙin banza. Ma'anar sha'irin ke dai majnun, mahaukaci ma. Wai waye mawaƙin banza, waye mahaukaci? Wai manzon Allah. Wajahadu biha wastaiqanat anfusuhum zulman wa ulwan. Saka ya kafa kana akibat me kaji ko? Suna jayayya da gaskiya ne alhali rayukan sun san gaskiyar, dan girman kai da zalunci. Ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum wa hum ya'lamun. Sun san man na Allah farin sani, tun bai zama to man na Allah ba, sun san ba wanda ya kashe hankali. Lokacin da suke rikici akan ina za a sanya hajar aswad, ɗaukar hajar aswad za a yi, sun gama gyaran Ka'aba ne, to za a maida hajar aswad mazauninsa. To waye zai maida? Wannan kabila ta ce mu za mu maida, wannan kabila ta ce mu za mu maida. Ka san shi kafiri ba abin da ke gaban shi kamar kabilanci. Bambancin kafiri da musulmi kenan. Shi musulmi abin da ke gabansa addinin Allah, shi ko kafiri kabilanci ke gabansa. Shi yasa baka samu mai imani na da kabilanci ko da ƙwayar zarra, babu shi. Duk mai imani ka bincika ka kaji, in dai kana da ɗan kabilanci ko da kan ashana ne, to ka samu matsala. Laysa minna man da'a ila asabiyya, wa laysa minna man qatala ala asabiyya, wa laysa minna man mata ala asabiyya. Manzo Allah ce duk wanda ke da'awa ta kabilanci, duk karatun malamin, barkar cewa malami ne, in dai zai da'awa ta kabilanci ko da minti 2 ne, manzo Allah ce bai tare da mu. Haka nan duk wanda zai fada dan kabilanci, manzo Allah ce bai tare da mu. To ba kai da'awar ba, ba kai fada ba, amma yana zuciyarka mata ala asabiyya, ba ma taɓa furta ba, amma cikin zuciyarka akwai, manzo Allah ce ba ka tare da mu. To su kafirai Iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim hamiyata jahiliya, babbar sifa su kenan kabilanci. So wajen mai da wannan Hajar Aswad, sai kowace kabila ce a mu za mu maida, a ba mai da ba mu za mu maida. Saka ya ta rikici har za su yi fada, don kowace kabila na cewa daraja ce gare ta ce ta mai da menene Hajar Aswad. Sai aka ce to a daina rigima, abinda za a yi yanzu duk mu dakata, duk mutum na farko da ya fara shigowa masallacin Kaban nan shi zai yanke mana gaddama, duk abin da ya ce shi za a yi. Tun manzon Allah ba zan manzon Allah ba, aka yi cirko cirko, to aka wanda zai shigo ai aka ji abin da zai ce, can sai manzon Allah ya dinno. Sai ce alhamdulillah al-amin al-amin, ya ma yi wallahi aminu ne shi ne to alhamdulillah amintacce ne, kowa ma yadda. Shi ba sa abin da ake yi ba. Sai lafiya aka ce ba lafiya, Hajar Aswad ne kowa na cewa shi zai maida, ake ta rikici tun da sai muke nan. To sai ce wanda ya fara shigowa fatawar da ya ba da da ita za a aiki. Mun zala shi abin mai sauƙi ne ai, a samu mayafi. A wata riwaya mayafinsa na jikinsa, sai ya shi da haka nan ce to a ɗauki dutsen a ɗora kai, aka ɗauki dutse aka ɗora kan mayafi. Sai ce to kowace kabila ta ba da mutum ɗaya, ko gar karatun ba, Katsina mutum ɗaya, Sokoto mutum ɗaya, Zage zaki mutum ɗaya, misali da ba karatun. To kowa sai ba da mutum ɗaya, sai ce to kowa ya kama. Kaga baka zine ya cika ba abu Kano ya cika na, sai aka ɗaga gaba ɗaya sai aka mai da wurin. Yanzu waye bai samu ba? Su suna da wannan hankalin kamar yaso? Ok, ba su da wannan hankalin ko? Shi ke da wannan hankalin. To yanzu da shi da su rafi hankali. To amma kaji wai zai fara shi abi Allah ya ce sha'irin majnun, to mawaki ne mawakacin banza, ƙarya suke, sun san ya fi su hankali. To idan ka taɓa manzan Allah shi bai ramawa, Allah ke rama mai, sai Allah ya rama ya ce menene? Bal bari wannan zancen, karatun mu da zaure kenan, bari wannan zancen. Ja'a bil haqqi, ba mawaki ba ne ba, ba mawakaci ba ne ba, ya zo da gaskiya ne. Wasaddaqal menene mursalin, kuma yana gasgata manzannin da suka zo tun shi bai ma zo ba. Kaga Allah ya koda hauka daga manzan Allah, ba hauka kaɗai ba, operation su kutum Allah yawa manzan Allah su kutum komai nashi sai da aka mai operation. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. An tsarkake zuciyarsa da ainihin kwakwalwarsa. Abu mutumin ku ba ɓatacce ba ne ba, ko ba halakakke ba ne ba. Wata da halaka suna tasowa daga yana daga zuciya ne, bisa zuciya. Kaga an gaba da wannan nan. Sai kuma me? Wa ma yantiqu anil hawa, an tsarkake harshensa, bai faɗin son zuciya, harshen tas yake, duk abin da ya faɗi gaskiya ne. In huwa illa wahyun yuha. Can gaba kuma sai ce ma zagal basaru wa ma tagha. Idanunsa ba su zagi. Ka gane karatun? Kai ya idan kana zagi kai. Yanzu kana gani Malam Isa ce, ko Malam Isa ne ko ba shi ne ba, ka idanun ka zagi suke. Ko ka ce to ni na gani zai kai shekara 52 haka nan ko 43, ka idanun ka zagi suke. To shi manzo Allah idanunsa tangaran yake, ma zagal basaru wa ma tsaga. Kaga an tsarkake zuciyarsa, an tsarkake menene ƙwaƙwalwarsa, an tsarkake menene harshensa, sallallahu an tsarkake idanunsa. Sannan sai Allah ya ce nun wal qalami, sai aka bi majnun. Ya rasulullah, dangane da neman Allah kai ba ma ku shi ne ba. To me rage kuma? An tsarkake shi baki da sallallahu alaihi wasallam. So maganar cewa sha'ir majnun maganar banza ce, wanda ya faɗi shine dai sha'ir majnun nan. Amma shi manzo Allah ja'a bil haqq, ya zo da gaskiya ne, shi da kansa gaskiya yake faɗi, abin da ya zo da shi gaskiya ne. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala. An wace na karatu? Wa saddaqa al mursalin, kuma ya gaskata manzannin da suka gabace shi.
Ta yaya? Duk saƙon da ya zo da shi bai saba na wani annabi cikin annabawan Allah ba. Ka ga mace ashe annabawan da suka faɗi gaskiya ne, kuma da annabawan da suka wuce sun ce Muhammadu zai zo, to ya zo, kaga ya gaskata su. Da bai zo ba sai a karyata su. An fahimci wannan karatu? Duk siffofin da suka koyar dangane da Allah shine shi ma koyar dangane da Allah, kuma siffofin da suka ba da labari nashi da na al'ummarsa haka aka same su. Shine saddaqal mursalin. Cikin siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin at-taura an ce al'ummarsa linjilansu yana zukatansu ne, anajiluhum fi sudurihim. Al'ummar manzon Allah Linjila, Linjila littafi ne, ba littafi annabi Isa ba ne ba. Da aka ce Linjila al'ummar manzon Allah yana cikin zukatansa ne. Me ake nufi? Alqur'anin a haddace yake a cikin al'ummar manzon Allah. Haka ne ko baka nan ba? Wannan bai haddace ba? To sai ba kuma ni ma na samu kuma izi 3.5 haka nan. Yawa yawa ga ango ma shi ma ya haddace, abokin ango ma ya haddace. Ina sarki ango? Ango sarki shi na yi o ya kuma wanda shi ma ya haddace. Kaga saddaqal mursalin, abubuwan da manzanni suka faɗi daga da manzan Allah da al'ummarsa sai suka tabbata haka nan. Ka kenan manzan Allah ya gaskata manzanni kenan. Allah ka samu dace. Saka ya
إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون.
To su kafirai sai Allah ce innakum ladha'iqul azabil alim, za ku ɗanɗani azaba mai raɗaɗi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah karɓi da karinsa. Azaba ko ya karin ce jama'a tana da daɗi? Ba ta da daɗi. To balle kuma mai raɗaɗi. Azaba kuma irin ta lahira, ko ta duniya ba ta da daɗi, balle ta lahira. Allah karɓi da karinsa. Sai Allah ce wa ma tujzauna, ba ana muku sakayya ba ne ba, illa ma kuntum ta'malun, sai abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ma'ana ba zalunci, Allah bai zalunci, adalin sarki ne. Faman wajada khairan falyahmidallah wa man wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsihi. In ka je lahira ga ana haba haba da kai, ka samu tiket free ka wuce, ka gode wa Allah, ba iyawarka ba ne ba, dace ne daga Allah. Allah ka samu dace. Idan ka je ana mangarinka, ana ƙwallo da kai, ana kora ka zuwa cikin wutar jahannama, kada ka zargi kowa, zargi kanka. Dan Allah ya so ka da littafi, ya aiko da manzo, da manzan ma ya zo ya faɗi ya faɗi ya faɗi, lokaci ya yi sai ya tafi, sai ba sa ba suka ci gaba da faɗi. Su ma da lokaci ya yi suka faɗi suka faɗi suka yada suka tafi, suka bar tabi'ai, atba'u tabi'ina suka biyo, har aka zo kan malamanmu. Na'am, har aka zo kan mu ya zan namu kuma yanzu faɗi yake. Eh to ai annabin balarabe ne, ni kuma ban jin larabci. To malamai nawa aka yi Hausawa? Na'am, ko ba ka jin Hausa? Hausa ma ni ban jin larabci, ban jin Hausa, ni angas ne. To akwai malami angas. To sai kuma wata ɗaya, ba wani yaren duniyan nan da babu malami a shi wanda zai ce Allah ya ce annabi ya ce. Ko ba ka jin yaren shi, amma za ka je na jawo aya da hadisi, ba daga karkata kai, shi kuma yana ta yarawa. Don menene? A yanke wa kowa uzuri a gaban Allah. Shine wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Ba da komai ya muku sakayya ba sai abin da kuka kasance kuna aikatawa. Illa ibadallahi mukhlisina ko mukhlasin? Mukhlasina ko? In nace mukhlisina kuma ba yayi daidai. Don me yasa yayi daidai? Wace kira ce? Ka sa jin tafsiri ne nan ba yi da ka. Wace kira ce ta zo da haka? Na'am, da Warshi da Kalun duk zo da mukhlisin. Allah ya soka. Illa ibadallah, shi za ku dan azaba. To kana ɗauka kowa da kowa zai sha ba, sai ce a illa ibadallahi mukhlisin, Sai dai bayan Allah masu tsarki Allah da ibada. Wannan kira ta mukhlisin ita ce kira'a mafi rinjaye ma, mafi yawan masu karatu da ita. Mukhlisin lamun da kisra, mukhlasin malaman kira guda biyu kawai suke karatu da wannan, amma duka riwaya daga manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Sai dai bayan Allah mukhlisin masu tsarki Allah da ibada, kuma illa ibadallahi mukhlasin, sai bayan Allah zababbu. To da mukhlisina da mukhlasina karatu mai saba juna, domin baka zamantowa cikin mukhlisina sai ka zamanta cikin mukhlasina. Baka zamantowa cikin mukhlasina sai ka zamanta cikin mukhlisina. Baka zamantowa zababben bawa sai kana da ikhlasi. Na'am, baka zamantowa mai ikhlasi sai Allah ya yarda. Shi yasa duk fasarar ba su cin karo da juna. Allah ce sai dai bayan Allah zababbu, su waɗannan ba ruwansu da azaba. Su to me nasu? Ula'ika lahum rizqun ma'lum, waɗannan suna da arziki sananne. Arziki menene? Sananne. Mu yanzu a duniya ne arziki mu sananne? Za ji kuɗi. Yaro ne mai kuɗi sai abin sai bai zo ba. Ko? Wani aya ce ko hadisi? Na'am? Alhaji su? Ba aya ba ce ba amma kun gaskiya ne ko? Ka nemi kuɗi sai abin sai bai zo ba. To sai abin sai ya zo ka nemi kuɗi, ba za ka saya ba. Na'am? To kaji. Ko sai da baka bashi. Ta ka shiga kuma hayaniya. Mu arzikin mu shine kuɗi. Amma a lahira rizqun ma'lum, suna da arziki sananne. To wanne ne arzikin sananne? Sai ce fawaqih wa hum mukramun. ‘Ya'yan itace ne na marmari. An gane? A ina? A cikin aljanna. Wa hum mukramun, suna abin darajawa. Allah na daraja su, mala'iku na daraja su. Lahum rizqun fiha bukratan wa ashiya. Suna da arziki a cikin aljanna safe da maraice, arzikin da bai yankewa. Arzikin duniya na yankewa ko bai yankewa jama'a? Yana yankewa, kindigagge ne. Amma na aljanna bai yankewa. Sai ce fawake. Me yasa ce fawake? Ba kawo maganar tuwon dawa ko menene ko tuwon masara ko alabo ko ana ce fawake ne? Ya itace na marmari aka ce. Dan menene? Kana cin abinci aljanna ne ba don yunwa ba. Tuwon dawa maganin ne? To ba yunwa aljanna. Sakwara maganin me? To ba yunwa aljanna. Shi sa abincin aljanna fawake ne, kaya ne na marmari. Duk inda ka ci sakwara aljanna sha'awa ce kawai kake yi, ka tuna da duniya. Wai ana son sakwara na ci gashi, amma ba don yunwa ba. Inna laka alla tajua fiha wa annaka la tazma'u fiha. Ba yunwa aljanna. Fawake ka marmari ne malam, ka ci ka ji daɗi. Wa mukramun, suna abin darajawa. Allah sa da mu ciki. A ina ne?
في جنات النعيم على سرر متقابلين. يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
A ina ne za a daraja su? Fi jannatin na'im, a cikin aljannan ni'ima. Allah ka shiga da mu aljanna ka. Jannatin na'im jama'a, ka ji ma adireshin ta na'im, kama ce dogon gida ko farin gida. To ita aljannatin ta jannatin na'im, aljanna ni'ima ce, ba wahala ciki. An riga gama wahala a duniya. Ha, to a duniya yake yamun laili ba an ci hawa, an yi azumi. Na'am, kila ma lokacin zafi kamar bana Allah kai mu. An fi wannan ka san wani kuma kuɗin ciki zai gurr to mun shiga uku, wai za mu ci wuya, wai wuya za ka ci. Azumi ne kwana nawa?
Kan ka ce kaza an gama. Ni matsala ciki. A lokacin da sahabbai ke addu'a Allah tun sauran wata 6 suke addu'a Allah ka kai mu Ramadana, Allah ka sa da mu za Ramadana, kai kuma ka ce cin ka ya ɗori ruwa. Wani ma tun yanzu ma wasa ta tashi, tun yanzu ma tun ba ma je lokacin ba. Haba bawan Allah, me matsala kai ne? Kada ki sa aljanna. Cewa ba kai man sama yawma lillah, duk wanda azumi na yini guda kacal dan neman yadda Allah, sai Allah ya nisantar da shi daga wutar jahannama shekara 70. Azumi yini guda ba na Ramadana ba ha, na nafila. To na kuma na Ramadana, ka Allah ka bar Ramadana. Allah ba bai kun yi. An ci wuyan azumi, an ci wuyan kiyamul laili, an ci wuyan sadaka, an ci wuyan zakka, an ci wuyan taimakawa yan uwa, kaza kaza da sauransu da sauransu. Iyali kullum samu kuɗi su cinye ma. Kuma suke cinye ba. Kullum da kake samun ka kasa shi gida 10, wallahi baka cin kashi 3 kai. Saura bakwai suke cinyewa. Da za su man shafawa, za su ka kana sa gazal ne, za su jan baki, za su omo, za su sabulu, za su waye, duk suke cinyewa. Allah ya kashe ya ba su. To in kana ba da su kana jin haushi, to kayakin banza. Eh, dan ita ibada ba yin ta ana jin haushi. Eh, za ka dinga ba da ne kana murna, kana godiya ga Allah da ya baka ka ba su. To shine za ka samu jannatin na'im, aljanna ni'ima kenan. To shine Allah ya ce ala sururin menene mutaqabilin. Ya aljanna suna kan gadaje ne malam, sadakai ne, mutaqabilin suna kallon juna. Gadajen kana jin sunan gado ne, ka gane ko? Na duniya ka sani, ba na aljanna ba. Na aljanna sunan wani gona ko? Sai me? Sai ka gani. Gadon aljanna gado ne wanda aka ƙawata malam da dukkan kwalliya da baka tsammani. Ganin gadon kaɗai sai ka ji masha Allah ka gamsu kan ma ka hau. Kuma sana ba gadon aljanna ba irin na duniya wani ba. Na duniya wani lokaci sai ka kama ka hau. Shi na aljanna ko can sama yake da ka tausa yayo kasa shu sai ka hau. Kana hawa sai sama da ikon Allah. A na duniya akwai mai remote ko? Sai ka sa batir sai ka jana, to wannan ba na remote. Da ka taho da sai yayo kasa sai ka hau sai mai sama da kai. Na'am, ga shi fida mai laushi. Amin malam. Eh, ayi aiki. Manzo Allah ce aljanna tana da tsada. Eh, to shine Allah ya ce yutafu alaihim bi ka'sin min ma'in, kuma za a dinga zagaya musu da kofuna min ma'in. Ma'in a larabci na nufin ruwa mai bulbulowa ƙasa, amma ba shi ba ne ba nan wurin. An gane? Yasa na sha gaya muku, in za ka fasara Qur'ani da ka iya larabci to kai riƙe cikin shiga wutar jahannama kawai. Eh, wajibi ne sai ka shiga wutar jahannama don za ka ba Allah ƙarya. Yawwa, ma'in ruwa mai bulbulowa a ƙasa ne a larabci, amma a Qur'ani ma'in giya. Kasin kofi ne cike da giya min ma'in. Me yasa cewa giya din ma'in? Domin yadda ruwa ke bulbulowa ƙasa aka giya aljanna ma take gudana a cikin menene? A cikin rafuka. An gane karatu? Masalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min khamrin wa anharun min asalin musaffa. Anhar ya ce ba kisa ce mata ma'ina nan wannan korama ce ta giya. Ya taba ganin koramar giya? To akwai aljanna koramar nono da koramar zuma. An fi na karatu? Shi za ce min ma'in, kofuna ne cike da giya wadda ke bulowa ƙasa. To wani zai ce to ana magana arziki mai kawo giya. Eh, giya ta arziki ce ai. Eh, ta duniya ce ta tsiya. Eh, mutum sha giya duniya na iska ne zai tsiya. Amma wannan ta arziki ce, za ma ka ji duka ta arziki ce. Bai da ita fara ce, ta fi nono fari. Giyar aljanna ce man da lazzatin daɗi ke gare ta, giyar duniya ɗaci ke gare ta.
Tambi mashaya za su gaba. Ga ɗaci, ga wari, ga hamami, an gane, ga amai, ga yawan fitsari mara dare. Idan mashayin giya na fitsari, za ka ce doki ki fitsari, farrrr tun fitsari, ga ɗaure ciki. Amma wannan lazzatul sharibin, mai daɗin sha da masu sha. In ka zaka ci abu na daɗi, kan ma ka tambaya khitamuhu misk, to ƙanshin almiski kuma ke gare shi. Kana aje kofin sai kana kamshi almiski. Ita ko ta duniya wari ke gare ta. Wasu iska ma suka shata sai su samu tonton su sha, wai da kada ji warinta, kuma ƙarya da tanji ko ba ji warin na kalli idan ka san ka sha yi, ana kallon idanun ka san ka sha. Lazzatin lisharibin lafiya gaulun. Cikin giyar aljanna ba maganan kadar da hankalinka, a bugar da hankalinka ba saboda kake ba. An gane karatu? Babu wannan. Mashayin giya ne fa a duniya, da ya sha giya ya bugu, zai fitsari, ya sa buta ya tarbi fitsarin. Da ya gama fitsarin ya zo yana alwala da fitsarin, yana Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Da fitsari ba. Allah sauwaye. To lafiya gaulun giyar duniya, giyar lahira, giyar aljanna babu bugar da hankali. Wala hum anha yunzafun, ba magana a karar da giyar daga gare su hana su shanta, a ce wai ta kare, babu maganan karewa, babu aljanna fa. Kalmar karewa ba ta, kalmar babu to ba ta aljanna. Aljanna ba babu, babu shi. Allah shi da ma aljanna ka aljanna da daɗi haji. To bari ma iya sama da daɗin kaji.
وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون.
To da haka nan. Wa indahum, wajen aljanna akwai me?
Qasiratu.
Dala fasara ma.
Qasiratu.
Eh.
Inda suke takaita ganin su.
Okay, su waye?
Hurul ain ka amsalil lu'lu'il maknun.
Ya da zuwa ga ya da zuwa da bai ka ne kuma larabci. Wa inda muqasiratu tarf, ya aljanna suna da mata. Ka jira da wani kwane ne? Ka ce mun mata ka shi gida. Haka Allah ce qasiratu tarf, mata masu takaita gani. Me ma'ana takaita gani? Ba su kallon wani namiji sai mijinsu, don tsabagen kamun kai. Cikin kuna waye zai rantsa mana alƙur'ani zai sittin matar shi ba ta taɓa kallon namiji mai sai shiga dai. Arma. To mata aljanna qasiratu tarf, ba su kallon kowa sai mijinsu. Dalili biyu ba su kallon kowa sai mijinsu. Na farko dai kamun kai, na biyu kuma shi cika halittarsa cikin aljanna din. Iya, a nan duniya kana da tamoji tamoji, aljanna ba tamoji tamoji. Sabon halitta ce. So ka wadace ganin ka kawai ya wadace su, ba sai su kalli wani ba. In kana son ka ji karin bayani sosai, ka je suratul Sad, wa inda muqasiratu tarfi atrab. Bayan ba su kallon kowa kuma sa'o'in juna ne. In su 70 ne shekarun su da ba wadda take mata ko da kwana ɗaya ne. Malam Samaila, ya ka gani? Kasiratu tarf, karatun da galiba iyin ka sama na iyin kuwa, wato wanda idanunsu malam su kaɗai sun isa su sa ka kwanci hankali. Idanun shine iyin, haske idan da kyawun halitta idan kaɗai, inda ana suma suka sumi. Wai shine kuma kai akan wata kucakuwa nan sai ka dinga bata wa Allah rai. Ko ba kamar nake yi ba kan wata wadda dole sai ta kuskure mutum kuma sai ka saba wa Allah. Sai to haka sai yanzu mai ɗakin ce, to wallahi sai ta yi hushi, to waƙa ce Inda in nakashe yanzu sai ka ji tsoron ta hushi ko? Don hushin Allah na sai hushin iyaye. Ita ba in nakka ba, ita ba yakka ba, wai ta hushi, to ta hushin mana sai me? Kai da kake da ka san da ƙarfi in ta yi hushi ka samu wannan, Allah ya hushi ka rasa wannan. To ne ka zaba? Ha? Haka na kana ta wani shawarwari. Sai wallahi wallahi Allah ya sa ta shiga, wallahi ta shiga zuciyata ne, wallahi ta zo ne a hankali na. To in ka mutu za ta aure wani, ita ba za ta ce ba ka shiga zuciyarta ba. Ka san namiji bai da lissafi wani lokaci, wai shi ta shiga zuciyar shi ne, wallahi ba zai iya rayuwa ba, wai ita ce jinin shi, ita ce rayuwar shi. Yo da jinin ka ce da ta bata ma rai, an sai ka mutu. Kwana rayuwa ba jini. Duk mubalaga ce ta ƙarya kai malam. Ba ya ga gani? In kenan in ji Allah. Ka annahunna baydun maknun, kuma wajen haske yawa su ba fenti suke yi ba, ba makeup suke ba, wajen haske kai ka ce kwai ne. Ka da san kwai ko? Maknun wanda aka ɓoye shi malam, don aka buɗe shi ya ga haske, ta ka suke da haske. Yasa ka je suna mana cewa hurun maksuratun menene fil khiyam, da aka halicce su, ka gane karatun, sai aka killace su cikin tantuna, suna can cikin tantuna yanzu, ko ƙura ta taɓa jikinsu ba, kai suke jira ka bi Allah. Amma kawai ta nan ta sha hoda, tana ta ba ta ba lokaci don hoda. Ka ce Allah ya ce, ta ce kai ustazu, ka ustazu, sai kai kawai ka daban na daban. Ce Allah ba ki haƙuri, Allah ba ta haƙuri. A to shikenan, ka je lahira ka ba su haƙuri ne. Dole gyaɗa ta yi mai in ta ƙi, dole mata karɓi Allah. Farillin farilla ne. In ta ƙi bin Allah, hanyar jirgi daban, ba compromising ba. Eh to aka san malamai suna cewa a bisu hankali, eh an ce a bisu hankali, amma ba wajen saba Allah ba. Kai ne da dan saba ta za ka yi haƙuri, ai mace mace ce. Amma wajen bin Allah dole ne a bi Allah kawai. Za ta unguwa kace ta sa hijabi, ta ce kai kai kai, har yau ma da ranar bikin ma, yau fa biki ne fa, wani shagali a sa hijabi kuma. Oh ustazu, ta ce to in dai ba a sa ba to ba biki, ba inda za a je. To yanzu a ga wake da doka gidan, in kai ne kai ko ta da za mu gani yanzu. Ta ɗauki gyalen ta tafi, aka je aka ci biki wa shagali, ta dawo ce to ai dai na gaya miki, Allah dai na gani, Allah ya isa, eh za ka ci bugu. Ba cewa aka ce Allah ya saba dan wani mataki za ka ɗauka, ba ka yi wa'azi ba ta ji ba, to sai me? Ka zo ni ko sai duka sai ka ce jaki. Wajiru wannan fil manaji, ka nisance ta wurin kwanciya, ta ce na kwana kai banza da ita, omo ya kare kai banza da ita, ba da kai nake ba. To wai wani laifi aka yi daga ne zuwa biki, kai ki wa Allah laifi sai wani laifi aka yi. Ta wajen sati ɗaya ba ta jin daɗin ka, ta gano kanka balle gindin ka. To daga nan sai ta sake shawara, sai ta ce to ta tuba. Ce ki tuba wa Allah ba gani ba, kuma in kin sake to kin san sauran ba sai na faɗi ba. A sai ta sake to kaga yanzu sai mai na gaba, fadribuhunna, sai ka dan taba. Eh ni fa ban ce fa ka so bulala ba.
Yawwa, a ni ban ce ba, dan mun lalace zarban gara mubara, duka ne ba mai fasa jiki ba, ba mai karya kashi ba, na ban tsoro da haka nan. Ta yi wannan ma bata yadda ba, to sai me? Fa ba su haka min ahlihi, to sai a gayyato, sai a kwamiti, danginka da danginta, sai a zo na me ya faru? Hijabi ne nace ta sa zuwa unguwa ta kisawa. Sai ka samu wani zo, kai yanzu don wannan na ka tara mu, ni sa nake ma wani abu ne, wallahi sa nake ma abinci ne bata dawa ba. Sai ba kai ba wannan babban lamari, eh wannan gakara sai abincin da wannan. To sai a tattauna, sai a sasanta. To aka yi wannan bata gyaru ba, to menene? Fadalliqu wanda li iddatihinna wa ahsa idda. Sai mataki na ƙarshe shi ne saki, amma saki ɗaya ko mai ta yi ba a biyu ko uku, ɗaya ake yi. Layin da mace za ta yi mafi muni, ta zagi mahaifiyarka, shi ne mafi muni. To ko shi ta yi saki ɗaya ne. A barin mata 30 za ka sha bulala 27. In ka mata 30 sai a girge guda uku a ce to su wannan su ne na Allah, 27 bulalan ka ne. Ɗan ya wadatar, dan ɗin ma zai iya raba ka da ita in ka ga dama, kuma zai iya sa ta yi nadama kuma a menene a sasanta. To Allah ka samu dace. To za mu za ka nan insha Allah ta'ala. Ana cikin labarin aljanna ko? To in Allah kai mu kuma za mu je ran tattauna da aljanna suke yi su yasu. Allah ya samu dace.